Akwai wasu irin mazaje da nake so idan Ubangiji, kuma ina roƙo Ubangiji ya min tsawon rai, daga aƙalla aƙalla a ce a ƙarƙashi na na samu mahaddatan Ƙur'ani da ba za su gaza 100 ba, a ce ba su gaza 100 ba, Allah ya ɗauki raina, a ce wannan a ƙarƙashi na suka yi. Wannan shine babban burina. Amin. Sunana Umar Garba Ibrahim, wannan shine sunan da yake kan takarduna kowanne, amma an fi sani na da Umar Dokaji, har ma ana cire Garba Ibrahim ɗin sai ka ji an kira ni Umar Dokaji, Umar Dokaji, Umar Dokaji. Wannan shine sunana. An haife ni shekara ta 1977, 1977 kenan, a cikin garin Gombe, a wata anguwa da ake ce mata Nasarawo. A wannan anguwa ɗin dai na yi karatu na primary school a wata makaranta da ake cewa Nasarawa Primary School. Sannan na wuce junior secondary school wacce ake ce mata Gandu Junior Secondary School. Sannan 1993 na kammala junior, na wuce Government Science Secondary School, inda na gama secondary school a wannan guri, na gama a 1996. Daga nan na tafi Jami'ar Bayero University Kano, inda na yi remedial ɗina, ina ƙoƙarin neman School of Physiotherapy a wannan gurin, sai na samu admission zuwa Jami'ar Musulunci ta Madina a cikin shekara 4, wanda na karanta shari'a ta addinin Musulunci. Bayan na gama jami'a ta Musulunci ta Madina, na dawo gida, na yi aikin NYSC wanda aka fi kiransa da bautar ƙasa. Daga nan na zo na fara aiki a Ministry of Education na nan Gombe. Na ɗau wasu shekaru da yawa ina aiki. Na tafi na je na yi masters dina a American Open University a nan cikin garin Cairo, a Egypt kenan. Wanda a lokacin ina wannan masters din ban zauna haka ba, na yi joining Azhar University, wannan dan fara wasu courses haka a cikin jami'a ta Azhar. Sannan at the same time ina masters din, na yi wasu courses na Turanci a Cambridge University. Na yi certificate da kuma diploma guda ɗaya, duka English language, wanda na samu fa'ida sosai da sosai a Turanci. Ban yi shekara 2 ina zaune ba, na sake tafiya PhD na, wanda na samu admission a Jami'ar Musulunci ta Uganda, wanda ake ce mata IUIU, International University in Uganda haka suke kiranta, wanda a gurin ne na yi PhD ɗina a the same field ɗin, shine shari'a Islamiyya, Islamic law. Bayan na gama PhD kuma, kafin na tafi PhD na bar Ministry of Education, na an ɗauke ni aiki a College of Legal and Islamic Studies, wanda yanzu sunanta College of Education and Islamic and Legal Studies, a cikin garin Nafada a Gombe State, wanda har yanzu a nan gurin nake aiki na, nake lecturing a wannan college ɗin. Na yi karatu na littattafai tun kafin na littattafai, na yi karatun allo a gaban mahaifina, wanda a gaban mahaifina wanda aka fi sani da Malam Garba a nan cikin anguwar Nasarawa a Gombe. A gurinsa na yi karatun allo, na yi sauka ta farko, irin sauka da ake ta zuƙu ɗin nan. Mahaifina yana da aminansa a cikin anguwar Nasarawa. Cikin aminansa akwai sirikinsa Malam Ahmadu mai tafsiri, akwai sirikinsa Malam, akwai amininsa Malam Sabitu a nan cikin anguwar Nasarawa, wanda ya kasance wani lokaci yana tura mun samu wani kaso na karatun allo a wajensa. To bayan mun yi karatun allo, na sake komawa makarantar shahararriyar makaranta a cikin garin Gombe wanda ake ce mata makarantar Loddo, wanda Alhaji Baba Manu ya gina, wanda har yau tana nan tana bada gudunmawa. Na je na sake yin sauka na biyu na Qur'ani. Ba wannan duka ina faɗa ne kafin na gama junior duka na yi su. Bayan na shiga senior secondary school kuma sai muka dawo kuma sabon bibiyan Qur'ani din. A nan ne aka samu kaso mai yawa na Qur'ani, wanda kusan an sauke yadda ake faɗa, mutum ya zama ya sauke Qur'ani din. Na shiga musabaka da yawa, na yi musabaka na izu 10, na yi na izu, musabakan Qur'ani na yi na izu 20. To wannan gaba abin da ya shafi Qur'ani kenan. Har na yi na izu 40, amma ban yi na Qur'ani izu 60 gaba ɗaya ba. Wannan abin da ya shafi Qur'ani. Amma abin da ya shafi littattafai, ba mahaifina shi ya karantar da ni, mahaifiyata ita karantar da ni qawaidi, ta fara karantar da ni ahalari.
Sannan babanmu shi ya karantar da ni Ahalari da Ishmawi da Alburda. Daga nan ya tura ni wajen wannan sirikin nasa wanda kawuna ne, har yau yana raye. Mahaifina kuma Allah ya ji kansa, mahaifiya ma Allah ya ji kanta, duk sun rasu. Wannan kawun nawa a gurinsa na yi Izziya, na yi Risala, na yi kuma wasu ƙananan littafai na fiqh. Bayan nan sai mahaifin nawa ya ƙara haɗa ni da wani malami a nan cikin Nasara wanda ake ce masa Malam Zubairu. Shi kuma na ƙarasa wasu ƙananan ƙananan littafai na fiqihu da kuma irin su Risala da zuwa su Askari da su Lawali da Sani. Duk da cewa ban gama Lawali da Sani, shine Muktasar kenan, ban gama shi a wajen shi Malam Zubairu ba, amma na fata wani kaso daga cikinsa. Malami na kuma da na tasirantu da shi a lugha, malamin tasirantu shi a lugha a cikin garin Gombe ne, sunansa Malam Ishaq, wanda shi ma har yau yana raye. Na kasance ina tashi daga anguwar Nasarawa zuwa je mai nisa in je in karanto lugha a wajensa. Sai kuma wasu malamai na irin su Malam Isa Waziri, marigayi Wazirin Kano, na yi karatun Bulugul Marami a gabansa a nan masallacin Murtala cikin Kano, da kuma wasu daga cikin littattafai, amma dukkan su waɗanda na faɗan ban sauke su a gabansa ba. Sai kuma manyan malamai na irin su Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda a Madina ne karatu a wajensa, Associate Prof Malam Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, Dr. Bashir, shi ma Associate Prof Bashir Umar Aliyu, shugaban Alfurqan. Duka wannan su ne malamai na da na fa'idantu da su, sai kuma sauran malamai na Jami'ar Musulunci Madina da sauransu da insha Allah ta'ala. Babban fa'ida da na koya, kowane guri akwai nasa. Jami'ar Musulunci ta Madina jami'a ce wacce farkon abin da take fara ta ga an ta ba da gudunmawa a kai shine gyara zuciya, gyara ruhi, a dasa maka aƙida. Shi suka fi ba da muhimmanci. Sannan na koyi mu'amala a wannan gurin sosai da sosai. Ta ma fa saɓanin kuma ƙasar Misra, ta yadda su kuma suna da wata exposure ta daban, exposure su ta harkar wayewar Larabci da wayewan harkar da'awa, wanda alhamdulillah su ma Saudiya suna da ita. Sai kuma jawi na, ko kuma in ce weather na Uganda, gurin da na PhD, ita kuma wata irin weather ce wacce turancinka za ka kware da shi ko da Larabci ka je kake yi a gurin, saboda environment ɗin gaba ɗaya turanci ne. Kuma exposure ita ma ta da'awan waɗanda ba su karɓi musulunci ba, wanda jami'ar tana tura mutane ɗan ƙauyuka da kuma tana training yadda ake da'awa na wanda ba su musulunta ba a wannan jami'a ta IUIU da take cikin garin Uganda. Wallahi akwai abubuwan da suka bani wahala a lokacin karatuna, musamman karatuna na masters. Karatuna na masters kusan ne sponsoring kaina, amma saboda na fito daga Saudiya, duk abin da ake yi, yi mun ake yi. To lokacin da na dawo Najeriya, na zauna, na kwalu, na bugu da yadda ake jin rayuwa din. Kuma a wannan lokacin na yi azaman zan tafi na je na yi karatu na PhD, na masters a ƙasar Egypt. To tsakani da Allah an samu challenges da yawa, saboda dukkan rayuwar rayuwa ce kawai ta kuɗi. To challenge da na samu na tashin hankali shine kawai na zo na gaya wa iyalina a sa gidana a kasuwa. To ba zan manta wani abun alheri ba, mai girma gwamnan Gombe Danjuma Goje ya samu labari a lokacin, aka ce maza maza na rubuta za a bani tallafi na wannan karatu din. Wallahi galibin tambayoyi da aka fi min, an fi min tambayoyi akan fiqihu, sannan akan fiqihu kuma an fi min tambayoyin mata sun fi zuwa. Tambayoyin mata kuma an fi tambaya na akan harkar jinin al'ada da harkar zamantakewan aure. Su ne galibin tambayoyi. Alhamdulillah, a yanzu ina da mata uku, sannan ina da 'ya'ya 20. Alhamdulillah, a cikin 'ya'ya guda 20 Allah ya azurta ni da 'ya'ya na guda 10 duk mahaddata Qur'ani ne. Alhamdulillah. Eh, abincin da na fi so, wanda inda za ta zama rayuwata gaba ɗaya ita ce, shine tuwon masara irin mai laushin nan, miyar kuka mai daddawa. Ƙawata ce, ba ma faɗa da ita. Ina ma kaza. Kaza kuma abin farfesunta, naga ta yi daga-daga ɗin nan, ta yadda kawai inda tashi ɗauka sai ka ji tubus irin wannan. Bana ta shige tana amunan ɗina sosai. Shine favorite ɗina, naman kaza. Kazar kuma ta gida. Babban burina a rayuwa, wannan santa da Allah Ubangiji ya bamu dama aka gina, akwai series na karatuttuka Da ake yi, akwai wasu irin mazaje da nake so idan Ubangiji, kuma ina roƙo Ubangiji ya min tsawon rai, daga aƙalla aƙalla a ce a ƙarƙashi na na samu mahaddatan Ƙur'ani da ba za su gaza 100 ba. A ce ba su gaza 100 ba, Allah ya ɗauki raina, a ce wannan a ƙarƙashi na suka yi. Wannan shine babban burina.